Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyon na darussan YouTube. Kuma a darasinmu na yau insha Allah za mu koyi yadda ake customizing na YouTube channel. Ma'anar customizing shine wato ka ɗan sa wa YouTube channel ɗinka wani ɗan ado ko kuma wata alama da za a gane abin da kake yi. Kamar in kuka lura a Facebook akwai banner da ake sakawa bayan profile picture, daga can sama akwai wata 'yar banner da ake sa wacce take kasancewa a matsayin background hotonka wanda za a gane a kalar abin da kake yi. To don haka a Facebook ma ana saka wannan, wanda wannan banner ake sa wani thumbnail da zai nuna kai tsaye ga abin da kake yi. Sannan kuma baya ga haka akwai wasu settings da ake yi a wajen customization. Na gaya muku YouTube yana buƙatar gyare-gyare, yana buƙatar settings kafin ka iya gina shi. Saboda YouTube shine platform wanda ya fi kowane platform yawan mutane in dai magana ake ta platform ɗin da yake producing videos, to babu kamar YouTube. Kuma in magana kake ta monetization ko biyan kuɗi, babu abin da ya kai YouTube biyan kuɗi. Ko Facebook da kuke ji ana ta maganar shi bai kai YouTube ba. Domin YouTube bidiyon ka da bai ma samu views da yawa ba, YouTube suna biyan ka da yawa. Don haka ina faɗa muku haka ne don in ƙara muku ƙwarin gwiwa, amma dai mainly kar ka buɗe YouTube channel don kawai ka sa target ɗin samun kuɗi kawai a ranka. A'a, ka yi abin da kake da passion a kan shi wanda kake sha'awa. Ta yanda wannan sha'awar taka ce za ta ringa jan ka kana yin bidiyo ba tare da kana gajiyawa ba, har ka kai matakin da za su baka damar samun kuɗi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yanda za mu saita wannan customization na YouTube channel namu. So yanda za ka yi customizing channel ɗinka shine da fari za ka fara zuwa Chrome ɗinka, za ka zo ka shiga Chrome. So da ka shiga Chrome sai ka yi searching www.youtube.com, gashi nan ya riga ya zo. So sai ka shiga youtube.com. So bayan ka shiga youtube.com ya buɗe maka, to sai ka zo nan wajejen a alamar profile ɗin nan daga can gefe, daga can sama wajen profile sai ka taɓa. Kana taɓawa daga nan gurin gashi nan za ku ga wani YouTube Studio daga nan. YouTube Studio kun gan shi? So sai ku shige shi. So da kun shiga YouTube Studio kun ganin channel ɗin ya buɗe min ita gaba ɗaya. To sai ku zo sai ku matso gefe nan haka, sai ku yi zooming ku zo daidai wajejen wannan alamar, kun ganta nan? Wannan alamar mai wannan ɗan tsinken ta biyun ƙarshe, to ita za ku shiga. So da kun shiga zai buɗe muku kamar yadda kuke gani. Gashi nan channel customization, ma'ana inda za ka yi wa channel ɗinka kwalliya yanda duk wanda ya zo zai ganta za ta ba shi sha'awa ta burge shi. So kamar yadda kuke gani da fari suna tambayar ka sa banner image, ma'ana image ɗin da za ka sa a matsayin banner, a matsayin background image ɗinka na YouTube channel ɗinka. So kamar yadda kuka gani na riga na sa ne hotona. So idan kai ma za ka sa naka, za ka fara zuwa kai creating hotonka a matsayin banner ne, sannan sai ka zo ka saka daidai da size ɗin banner ɗin. Yanda za ka gane size ɗin banner ɗin shine gashi nan za ku ga ya nuna mana a nan cewa for the best result of all image, use an image that is at least 208, kun gani, that is at least 2048 times 1152 pixel and 6 MB or less. Wato aƙalla in kana so ya maka daidai yanda kake so, to in ka tashi saka hoton ka tabbata hoton yana a 2084 by 1152 pixel. Ma'ana tsayinsa da faɗinsa kai ya wuce haka, sannan kai ya wuce, kai ya sama da MB 6, sai dai MB 6 zuwa ƙasa. So da ka saita kawai sai ka zo ka yi uploading, kana uploading za ka ga ya hau. Sannan in kana so ka canza za ka iya canjin ɗin shi, in kana son ka yi removing shi ma za ka iya removing ɗin shi. So bayan ka saka wannan hoton sai ka zo daga nan ƙasa sai ka saka kuma picture na logon ka. Wannan shine a jikin channel ɗina kamar yadda kuke gani. To sai ka saka wannan hoton a logon ka, shine za a ringa ganin shi a matsayin logon channel ɗinka. An fahimta? To in ka sauko daga nan ƙasa kuma za ka ga ga wani guri nan An sa ka sa name, ma'ana kai choosing name na channel ɗinka. So already na riga na sa, za ka iya canza shi ne bayan kwana 14. So ni nawa is Tech with Nura already, kun riga kun san wannan. To kai ma sai ka sa naka, already ka riga ka sa a farkon buɗe channel. To in kana so ka canza shi ne za ka canza, an fahimta? To daga nan kuma ga description nan, ma'ana inda za ka describing ma wai channel ɗinka akan me take. So sai ka zo ka rubuta in channel ɗinka ta koyar da Turanci ce, sai ka zo ka saka kai bayani a nan cewa kana koyar da Turanci ne a channel ɗinka. Idan channel ɗinka ta koyar da girki, channel ɗinki ta koyar da girki ce, ki sa channel ɗinki tana koyar da girke-girke. In channel ɗinka ta koyar da irin abubuwan nan da muke ne, sai ka zo ka saka kana koyar da smartphone tips haka da computer knowledge da sauransu. So ya danganta da abin da kake yi. So sai kuma wajen language, in kana koyarwa da Turanci ne sai ka sa Turanci, amma in da Hausa kake ba sai ka sa ba, kamar dai yadda nake yin nawa kenan. So wannan shine. Sai kuma nan in kana so ka sa video watermark a nan ƙarshe wanda zaka gan shi ya maƙale daga can gefe har bidiyon ya ƙare, to shine zaka yi uploading ta nan gurin hoton da kake so ka sa. So yan uwa, wannan shine yadda ake customizing channel. Bayan ka gama zai baka dama ka zo kai publishing daga nan. Gashi nan ni dan na riga na gama shi yasa sai ka zo kai publishing. Kana publishing shikenan zaka ga yayi saving. So wannan shine yadda ake customizing YouTube channel wanda zai taimaka wajen ƙayatawa mai audience ɗinka na channel ɗinka, wanda za su ƙara ganin abin da kake ya burge su kuma su ma subscribing, sannan su dinga ganin abin da kake ɗorawa. Don haka ku yi liking bidiyon sannan ku sharing don wasu su ma su gani su amfana. Sannan kada ku manta ku yi subscribing. Assalamu alaikum wa rahmatullah.